Gadansa suka ce to wannan gadon nasa ba za ka ci ba. An gane me nake nufi? Domin kai ne kai sanadiyar mutuwarsa, to kuma ba za ka ci ribar abin da ya bari bayan mutuwa ba. Wallahu tabaraka wa ta'ala a'la. To shi wannan bawan aka ce ta yanta shi an duburin, aka ce to shi wannan kana ya ƙumu ya ƙara'u lahafi Ramadan, ya kasance yana miƙewa ya yi mata karatu a watan Ramadan. Haka shi wato Imam Malik ya kawo wannan hadisin da isnadinsa cikakke daga Hisham ibn Urwa an abihi cewa Zakwan, wanda aka fi da suna Abu Amru. Shi kuma Imam Bukhari ya kawo hadisin na haddin wani ɗan ƙari kan Abubakar ibn Abi Shayba shi ma ya kawo hadisin. Imam Bukhari ya kawo shi ta'aliqan ne amma da siga ta jazama. An gane me nukun? Bi ma'ana ya kawo shi ta'aliqan ne amma ya buwa ya nuna magana ƙarra, bai nuna shakku akan ta ba. In aka ce da kuma hadisi ta'aliki wanda aka yi hazafin farkon isnadinsa, bai zo da isnadinsa na farko ba shi Imam Bukhari. To amma kuma ya ambaci hadisin, sai dai hadisin na cikin shi Ibn Abi Shayba ya rawato, kan kuma Imam al-Baihaqi ya rawato hadisin. Hadisi ne ingantacce daga wajen Aisha radiyallahu anha cewar wannan bawan nata yana yi mata karatu fil mushafi, shi riƙe Qur'ani yake yana karanta yana mata limanci. An gane me nake nufi? Kenan wannan bawan Zakwan yana yi wa Aisha limanci ne, ita kuma Aisha tana bin shi sallah, amma kuma yana karanta me daga littafi ne. Kenan zai buɗe Ƙur'ani yana karanta. Wannan ba ya nuna cewa bai haddace ba. Imamu Zuhuri na cewar mu waɗanda ma suke riƙe Ƙur'ani suke mana karatu, khiyaru na suna yi mafi alherinmu, waɗanda mun yadda wato mutane da suka kai wani matuƙa wajen alheri da ilimi da rayuwa, amma sukan yi mana karatu fil musafa wajen karatu. Kina suka mana sallah suna riƙe da me? Mushafi. Mu muka kira mushafi Qur'ani ko mu ce su suna riƙe da Qur'ani don kowa zai fi ganewa, suna kuma karanta daga Alƙur'ani kuma suna mana limanci. To duk da wayannan ra'ayi malamai sun bambanta akai. An gane me nake nufi? Mazhaba ta Shafi'iyya da kuma Hanabila suna kallon wannan abin ya halatta, kenan ba laifi ba ne mutum ya yi jalimanci musamman a watan Ramadana, ya kuma buɗe wa mutane mai mushaf yana karatu daga mushafi a matsayin na limami. An gane? Amma shi kuma Imam Malik yana kallon makaruhi ne mutum ya aikata haka. Naka shi Imam Malik na kallon wannan abin makaruhi ne, kan nan kuma ya karhanta karhanta mai ƙarfi, musamman idan ya kasance sallah ce ta farilla, kan nan ya karhanta idan ya kasance sallah ce ta nafila, mutum ya buɗe Ƙur'ani ya karanta. Amma bayan wannan Imam Malik bai nuna wanda ya wannan bai da sallah ba. Sai dai Abu Hanifa shi kuma na cewa duk mutumin da zai yi sallah ko farilla ko nafila ya buɗe Alƙur'ani yana duba, sallarsa ta rushe. Kuma wannan shine ra'ayi na Ibn Hazm a cikin Muhalla bil Asar ɗinsa. Shi a cikin Muhalla kai, a cikin littafinsa na Muhalla ya nuna cewar baya halarta, shi Ibn Hazm yake cewar mutum ya buɗe Ƙur'ani ko mushafi ya buɗe yana karantawa yana sallah da ita. Ya ce idan mutum ya yi haka to batsalar salatu, sallarsa ta rushe. An gane? Daga ciki sai ya kawo maganganu na shi Abu Hanifa da kuma wasu maganganu da yake kallon Allah tabaraka wa ta'ala ya umarce ka da wasu abubuwa a cikin sallah. Daga ciki an ce inna fi salati la shugula, ita sallah kana shagalta da ita ne, wato da ita ake so ka shagalta ba da wannan ta. Yana kallon idan har zaka ɗauki Ƙur'ani ka buɗe, to yanzu wani aiki kake yi mai zaman mai kansa. Kuma an umarce ka bin nazari ila mawdu'i sujud, shi da ka kalli inda za ka yi sujjada, wa ya ce ka buɗe littafi ka karanta ka kalla? Kan nan kuma akwai inda aka umarce ka ka ɗaura hannayenka ma akai, to kai kuma ina kake ɗaura hannayenka? Dole ka ɗauki hannunka na dama ka ɗaura a na me, a na hagu akan abin. Duk da cewa ra'ayi na Ibn Hazm yana kallon shi ma ɗaura hannu akan ƙirji ba al'amari ba ne na wajibi, yana kallon al'amari ne na mustahabbi a cikin sallah. Idan ka yi ka sallaka ta yi, idan ma baka yi ba sallaka ta yi.
Amma dai an fi so ka yi ɗin shine qabdu ko kuma wada'u, ya danganta ga yadda ka aikata. Ina fata an fahimta. To wannan dai suka ɗan kawo waɗannan maganganu suke kallon abu. To a nan gurin malamai suka kai komo akan to me za mu ce. Na farko dai Aisha radiyallahu anha ya tabbata ta yi, ita bawanta ya yi mata karatu daga wannan mushafin kuma ya jami a sallah a kanta. Duk da akwai wanda suke wa hadisin kallon kallo, amma baka cewa kamar ra'ayi na Abu Hanifa suna kallon kamar amal kafir ne. Su suna kallon an zo da aiki mai yawa, tunda an zo an riƙe Qur'ani kuma an zo ana mai buɗe feji da feji, wannan wani aiki ne da ba na sallah. To suka ce idan amal kafir ne, manzo Allah ya ɗauki Umama yarsa bintu ibnatuwa Abil As ibn Rabi, yar Zainab yarsa kenan. Ita Umama bai wannan ma jikarsa ce. Manzo Allah yana sallah yana ɗauke da Umama, idan zai yi sujada kuma sai ya me aje ta, in kuma zai miƙe sai ya ɗauke ta. To kaga wannan wani irin aiki ne babba wanda manzon Allah ya yi, amma bai rusa masa me sallah ba, kuma sallan ma ta farilla ba sallan nafila ba. Wai suke kallon ba irin wannan aikin ba ne. Wasu kuma suna kallon ai alwasa'il kalma qasid, suna kallon ba za ka ce bai halatta ba, domin duk abin da yake wasila kamar makasudin abin, duk abin da aka halatta maka shi, to duk abin da zai kai ka ga yin wannan abin shi ma ya halatta. Domin an halatta maka karatun Alkur'ani ne a cikin sallah, to duk kuma abin da zai taimaka maka kai karatun Qur'ani shi ma ya shiga cikin me wannan karatun Qur'ani ɗin. Sai suka ce to shi ma mushafi ka buɗe ka karanta, to suna kallon shi ma wani abu ne wanda yake yami ya halatta, domin wasila ne zuwa ga shi karatun Alkur'ani. Ta suke kallon kenan don ka haka, to suna kallon ba laifi kai ba. To amma dai abin da yake dai muka fi sani ma'arufi a zamani na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine akan karanta Qur'ani ne daga abin da aka haddace shi a cikin zuciya, domin Allah yake cewa ayoyi ne bayyinatin fi sudurin ladina me utul ilm. Wannan ayoyi ne bayyananu da suke cikin zukatan waɗanda aka baiwa ilimi. To kuma daga cikin zuciya ne ake furtawa sai a karanta, ba kuma ana ista'ana da wani littafi ba ne wajen yin karatu ana karantawa. Ba sai muka samu ba mu ji irin waɗannan abubuwan a zamani na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba, na a buɗe wani abu na Ƙur'ani a karanta dan ana so a yi sallah. Akan karanta abin da yake mata yassara, shi kuma mata yassara shine abin da ya sawwaka kuma aka haddace shi a zuci. To sai suke ganin cewar abin da yake a zamani na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine shi Alƙur'ani ba a buɗe shi a karanta shi. Ina fata an fahimta, ba a buɗe shi a karanta shi in dai za a yi sallah, sai dai a buɗe shi a karanta shi amma ba cikin sallah ba. Akan karanta Ƙur'ani ne daga abin da ya bayyana mai daga cikin zuci kuma ya fito fili. Wannan shine abin da yake ma'arufi. Amma dai ala ayyi halin ba mu da dalili saboda wayannan bayanin mu zo mu ce za mu kushe mutum dan ya buɗe wa mushafi yana karantawa. Ina fata an fahimta. Ba za mu zo mu ce da kai mutum ya yi laifi ba, sai dai mu ce gaskiya abin da yake ya fi ƙarfafuwa shine a karanta Ƙur'ani ta hanyar mai abin da aka haddace shi a zuci, shine a buɗe baki abin da a karanta shi. To shi kuma mamu da yake ɗauke da Ƙur'ani shi kuma ba, to shi kuma akwai mamu shi kuma ɗauke yake da Ƙur'ani. To shi kuma mamu an umarce shi da ya karanta Alƙur'ani ne ko kuma an umarce shi bil istima'i? To kaga shi kuma ya zo da wani aikin da yake ba ma a buƙatarsa ba gaba ɗaya. Ina fata an fahimta. Domin shi mamu abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, na ga alama kuna karatu bayana, la taqra'u illa bi fatihatil kitabi, kada ku karanta sai da Fatiha. Shi yasa Ibn Hazm cikin Muhalla ya tafi akan cewar mamu baya halarta ya karanta wani abu a cikin sallah in dai ba mai Fatihatul kitabi ba, don manzon yake cewa la taqra'u illa bi fatihatil kitabi. To kai kuma da kake mamu, to kai kuma ka zo kai ma wannan ya buɗe karatu yana yi, kai kuma ka ɗaga Ƙur'ani, kai kuma me ka riƙe. Duk da wasu malaman suna kallon shi ma a baya suna kallon ba laifi ba ne, to amma dai muna duba wacewa wannan abin shi dalilin yin hakan ma bata taso ba. Domin za mu iya cewa ad-daruratu tubihul mahzurat, Duk inda aka samu laruri, wani abin da ya haramta ma aka iya aikata shi, laruri na kuntata ta taso. To amma shi kuma wannan ina larurin yake? An gane me nake? Ba larurin shi zai mutane limanci, ba larurin zai wa kansa sallah ba ne. Ga wani ya ɗauke masa larurin, amma shi kuma ya ɗauko ƙur'ani ya buɗa. An gane? To wa'annan kenan. To wasu malaman suke kallon idan ya halatta a buɗe kuma littafi, to kuma malaman zamani suna kallo ya halatta shi ba ya buɗe handset yana dubawa yana karanta. Wallahu tabaraka wa ta'ala a'lam. Ina ganin lokaci yayi, sai in tambayoyi ne muke da shi. Allah mana jagoranci. Yanzu za mu tashi akan kitabu salatin laili. A nan za mu tashi sati mai zuwa in Allah Ubangiji a kai. Wa alaikum salam.
Maganar shi mamu mai ɗaukan Alƙur'ani.
Eh.
Idan shi liman ya ce to wani ya taimaka min alaramman nan, tunda abokan karatunsa ba sa nan, shi kaɗai ne sallar da sai ce wani kai ɗauki Ƙur'ani ka riƙa bibiya.
In ya yi kuskure sai ya me? To in ya kuskure su ya ruku'u mana.
Kamar wanda nake magana kai malam.
A to shi da aka ce idan ya yi kuskure ya ga ya kasa gaba da bayan ruku'u mana. Ka san ba na so in je mu da nesa. Wato na kakku ce fa ina yawan kawo muku maganganu na Ibn Hazm. Ka san Ibn Hazm cikin Muhalla ya faɗi wata, ya kawo ta fatawa, ban ce da ku daidai bai ba. Amma bari faɗa muku fatawar da ya kawo. Yana kallon baya halatta a yi wa liman istiftahi sai idan Fatihatul Kitabu ce kaɗai. Ya ci domin ita kaɗai ce aka yadda mamu ya karanta.
Ko ya bata ma'ana?
In dai abin da ya ɓata ma'ana me yake karanta? In ya ɓata ma'ana shi abin da yake ta kallo, ai duk waɗannan abubuwan da yake karanta ba wai sallah ta daga ta kullu ko babu su. Sallah tana kulluwa da Fatiha ne kuma ya karanta ta. Wannan shine magana ta Ibn Hazm nake baku labari. Da haka shi a nashi tunanin abubuwa guda biyu ne. Idan Qur'ani ka karanta ya ce Allah ya hana ka karanta Alƙur'ani kai mamu. Idan kuma magana kai ya ce duk wanda ya magana a sallah bai da sallah. Da haka sai ka zaɓi ɗaya. Da haka a takaicin takaicewa sai yake kallon duk mamu da ya yi wa liman istiftahi in dai ba a suratul Fatiha ba da ya ce sallarsa ta rushe. In ji Ibn Hazm, ba in ji ni ba. Kada wani ya zo ya faɗa min. Na faɗa muku wannan maganar ne ba wai dan ina so wannan fatuwar mu tafi a kanta ba. An gane? Ina so in faɗa muku ne shi liman in ya kasa kaiwa mai gaci ya ruku.
Akramakallah, ai akwai hadisin da ban san ingancin shi ba. Aka ce manzo sallallahu
Ya inganta in dai wanda kake faɗa ne. Shi ma ya kawo hadisin ya ce Fatiha ce. Ya ce kuma ba Fatiha ba ce a kawo wace sura ce.
Aka ce suratul Tauba.
Babu inda aka faɗe ta a gurin a ingantaccen magana. Kawai dai manzo Allah ya ce dan me yasa ba a mun iftistahi ba.
Amma manzo Allah zai kakare a Fatiha.
Wannan shine tunanin wa ka kai. Amma ina son tambaye ka, da Fatiha da sauran ayoyin a naka tunanin manzo Allah akwai bambanci a wurinsa? To ka gyara wannan tunanin naka kafin mu je ko ina. Domin ka ɗauka ma manzo Allah sallama ya fi haddace Fatiha fiye da wata surar shi da aka saukar wa Qur'ani. Da haka manzon Allah da Fatiha da Sad duk ɗaya take a wurinsa, da Wasafati duk ɗaya take. Domin haka Allah yake ce da shi cikin Qur'ani, la tuharrik bihi lisanaka me inna alaina jam'ahu me fa idza qara'nahu thumma inna alaina bayana. Haka Allah ya gaya manzon Allah, mu za mu haɗa maka shi a zuciyarka. Kai dai muna karanta ka bi karatu wannan Qur'ani ne gaba ɗaya. Da haka yadda kake jin Fatiha haka manzon Allah yake jin sauran surorin. Da haka daga lokacin da tunaninka ya kawo kake kallon a kai manzon Allah ya kama ɗauka ma kai ne. An gane? Ku yi haƙuri, duk wanda magana da nake faɗa ba ina nuna muku Ibn Hazm yana kan mi daidai ba ne. A'a, kawai ina so mu dawo kan wata gaba na cewar idan liman ya ga ya kai mi Ya kakare dan Allah ya ruku'u. Manzo Allah ya sallama ya mutane sallah, da ya zo lokacin da ambaci Musa wa Haruna a cikin suratul Mu'min, me yayi? Sai ya ruku'u. Me ya faru a lokacin? Tari ma yayi. A kaza husi'al, tari ne ya kama shi kawai sai ya ruku'u. Ba shi kenan ba. An gane me nake nufi? Duk da kaga akwai malaman da suke kallon sallallahu alaihi wasallam in ya ɗauko sura fa sai ya dire. Duk sura da ya ɗauko sai ya dire ta. Wannan shine mafi akasarin sallar manzon Allah. Amma da aka zo wata gaba da tari ya kama shi sai ya ruku. To kai kuma ka kakare, sai ka ruku mana, ba sai a wuce gurin ba. Amma babu laifi a maka istiftahi. Shi sa nake kallon har a zo tunda akwai irin wayannan fatoyin da sauransu, kuma haka zo ka ce wai mamu ya riƙe wa, ya riƙe Qur'ani, ya riƙe, in kai kuskure ya rinka duba ma.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Malam, kalma ta karahiya, makaruh. A menene bambancin ta a wajen malaman hadisi da kuma malaman fiqh?
Ya danganta ga inda aka yi amfani da ita. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma Alqur'ani akan yi amfani da kalma ta karahiya amma a matsayin haramun. Misali, ayuhibbu ahadukum ay ya'kula lahma akhihi bi maita, sai ce fakarihtumuhu. Wannan karahiya ta mecece? Ta haramun ce. Wa karaha ilaykumul kufra wal fusuqa wal isyan. Wal kufr wal fusuq wal isyan duk me su? Eh, amma sai Allah ya ce ya karhanta muku shi. Me ya kara? Dole ku ji kyamatar, amma duk da haka haramun. Da haka ya danganta ga islahin malamin da yake mi amfani da shi. Sai dai ku gane, wato malamai mafiya akasari sukan yi amfani da waɗannan kalmomi na karahiya a wata kalmar da kai kake iya ganin ta haramun ne, saboda wala Allah bai samu wani nassi karara da ya me da ya haramta an ba, sai ce shi ya kyamace shi. Asalin muka ce abu makaruhi ne a namu usulin da istilahin da muke amfani da shi, ina fata an fahimta, na malaman fiqh, domin muna bayani akan makaruhi kawai magana malaman fiqh muke yi. Shi malamin hadisi in ya ce da kai hadisi ne wannan makaruhi, to ka gane ne, a gane. In ya ce wani makaruhi ne makaruhi, to kaga ai a hadisi wannan magana ne, ba shi ya shiga cikin wayannan zantan ba. Ka fahimci magana ta? Yawwa, magana ce ta malaman me fiqhu. In suka ce kaza makaruhi ne, suna nufin wani abu ne da ake kyamatarsa amma ba akan haramci. Ana ba a so ka aikata ba, amma ba akan me an haramta maka ba. To amma kuma makaruhi in ya zo lokacin a harshen manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, to shi kuma yakan iya ɗaukar abubuwa guda biyu. Yakan zo a haramci ƙarara, yakan zo kuma a normal kyama da ka sani, ya danganta sai amfani da ƙara'i. Ka gani, misali, inni karitu an azkura Allah illa alame duhuri, ni na kyamaci in yi kaza, in ambaci Allah sai ina kan tsarki. Duk da ai manzon Allah kana yazkurullaha ala kulli me ahyani, kamar da Aisha take mana bayani, ko kuma fi kulli ahyani, ko duk yanayin da manzon Allah ya saba kansa yana ambatan Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma ne ce inni karitu an azkura Allah illa ala me duhuri, na kyamaci in ambaci Allah sai akan tsarki, in hadisin ya inganta. An gane me nake nufi? To wannan kalmar karahiyar da ya a nan gurin, ai ka san lalle yana nufin makaruhin ne irin na malamai na fiqh ike magana, ya kyamaci ne yayi. Misali, ya kyamaci cin damu. Ka gane me nake nufi? Yace na kyamaci in ci damu saboda babu shi a ƙasar mu. Wannan kyamata ce ta ɗan adam. Amma wancan da ake cewa kara'i lakum al-kufru wal fusuq, ai ka san kai wannan makaruhiya ce ta haram. Da haka ya danganta, akwai da za ga amfani da makaruhi, sai kuma a duba ƙara'in din a gane me ake nufi da karahiyar, ta haramci ce ko kuma karahiya ce ta wanda ake kyamata kada mutum ya aikata, amma dai ba haramun ba.
Assalamu alaikum. Alhamdulillah, me hukuncin wanda ina sallah ne?
Su kuma wannan malamai ba sa cewa wani makaruhil hadisi, sai ya ce munkaril hadis. Ka gane, munkar kiransa, yawwa, sai a ce wani munkaril hadis, ana kyamatar hadisinsa, ka an wuce da kai kenan. Ka san su malaman hadisi suna taɓa ka komin kankanta ka tafi. In an ce da kai ka tafi shi ne ba a taɓa ƙarfafa magana ka ba kawai. Na malam.
Assalamu alaikum.
Babu laifi a yi nuni a sallah, har ma idan aka yi ma sallama a sallah babu laifi ka yi ishara. Ko kana sallah ta farilla mutum ya ce da kai assalamu alaikum, babu laifi ka ɗaga masa hannu.
Kamar wanda yake sallah yanzu wani yana yin magariba kuma lokacin isha yayi zai zo ya bi shi, zai tambaye shi ce magariba kake yi, sai mutum ya nuni ko
Babu laifi. Babu shi sa nake baku labari, mutumin da ke sallah babu laifi yayi ishara ko da hannu ko da abin nan. Ita ma Aisha wata nan tana sallah, wata ta zo gurinta take tambaya, take cewa wai me ya faru ne? An gane me nake nufi? Sai ta nuna mata sama. Ana sallar kusufi ne. Sai ta ɗauka ta ce ayatan, sai ta yi haka. Me kenan? Eh, aya ce. Wannan babu laifi. Sai ishara a cikin sallah ana yi. Manzala sallah mutane sun miƙe a cikin sallah, sun zau ya miƙe sai ya musu ishara an ƙumu. Wannan ishara tana nufin su me? Su tashi.
Ya mishi
Duk ana yi. Abubakar ibn Abi Quhafa a cikin sallah da ya tashi dawowa baya, ɗaga ba hannu ya sama, yawa Allah godiya ya dawo baya. Da haka nuni da ishara a sallah wa'annan babu laifi.
Allah ya mishi ishara magariba yake kuma sai shi ya mishi ishara cewa shi magariba zai yi, shi kuma isha zai yi, sai bi shi yana da sallah.
Baji ba? Wa yake da sallah?
Shi wannan wanda yake sallan isha.
Ban fahimci maganar ba.
Shi wannan yana sallan isha ne.
Yanzu karatun maganar ishara kake mun ko kuma kakka mun, ba na so a mun tambaya a juyi. Kawai ka tafi direct ka mun tambaya. Muna bayani ne akan ishara. Kana nufin mai magariba ya bi mai isha sallah shine, to kaga ba ta da alaka da ishara. Ka gane? Don ba shi zai nuna masa wace sallah ce za ta karɓi ko ba ta karɓi ba. Ka fahimci me nake nufi? Ya nuna masa yana nuna ko isha ce sai ya haka. Cewa ba isha yake ba, magariba yake kenan ko? Ko kuma shi kuma sai ya zo ya bi shi. To wasu malaman suna kallon babu laifi ko da an samu saɓani, wasu malaman suna kallon. Amma kun sa a masallacin da mun ce ba za mu ba da wannan fatawar ba. An gane? Allah ya ji kan liman na Sheikh Musa, limamin National Mosque da Allah ya masa rasuwa. Allah ya ji kansa. Muna masallacin nan da aka buɗe masallacin nan, mun zo gurin nan ya ba da wannan fatawar. Washe gari da na zo koyaushe ne sai aka ƙara min tambaya da ce ba zan ba da wannan me ansa ba, kuma ita ka ƙara min yanzu kuma ba na bayarwa.
Malam, in mutum ya yi hukina karatun sura a sallan dare, so zai iya canza wani sura
Yi mana, ka canza, in ba ka canza ba kai ruku. Wato abin da nake so mutane su gane da Allah, wai me ake so a yi ne? Kada kallo har wasu taba'ai su Sa'id ibn Jubair suna kallon babu laifi a karanta aya ma biyar a sallar dare. Sai karanta aya biyar ta yi, sai ka yi, ka yi hukin. Idan ka hukin karanta aya biyar sai ka dawo ka ƙara buɗe Ƙur'ani ka zauna ka ƙara karanta ta, ka yi haddata, ka ƙara komawa ka yi sallah. Duk waɗannan ibada ce kake. Ba wai a zo a cikin sallah Allah ta kai komo kuma batun kana da options ba. Sallah ka tun da kai karatun Fatiha ta me ta cika, waɗannan fada'il ne. Ka zo ka yi hukin sai ka yi ruku'u, ka yi sujada, ka idar da sallah ka. In ka idar sai ka buɗe Ƙur'ani, tunda muna da Ƙur'ani a yalwace, sai ka ta karanta gurin hadda ka ta me sai ka dawo sai ka gyara sai ka koma sallar
Ka gyara, ka dawo, sai ka yi ta.
sai ka yi ta. Ba an huta ba?
In dai ka rantse sai ita za ka.
Tunda ka ce da sai ka yi ta, kana kallon in baka yi ta ba ba za ka karɓa ba. Yayi.
Akar makalla, idan ayar da ta kakare ka san ta gaba ka tsallake.
Ni ban yarda mutum ya tsallaka aya ba. Ita Ƙur'ani ba a tsallake take ba. Gane? Tunda ta kakare ka yi ruku'u.
A ita ce ta kakare ban gaban nan.
Sai ka yi ruku'u. Ta me? Ta kakare sai ka yi ruku'u, sai ka ɗauko Ƙur'ani ka duba gurin. Idan ba za ka yi ba sai ka ɗauko wacce ba za ka kakare ba. Amma ban yadda ba ana cikin aya ta kakare ka ɗauko wata me daban. Ni ina kallon Ƙur'ani bai kamata a Ƙur'ani haka ba. Ƙur'ani ba aka ce Shi fa Qur'ani a yanda yake shine Qur'ani, ba a tsallake ba. Amma fa ku gane, karanta Fatiha kaɗai ta yi. Da haka duk wata gaba da ka kasa wucewa, malam, ka tsaya a gurin ayi ruku a wuce, sai ka kuma shiri. Yayi? Yayi ko? Daga kanka zan yi addu'a.
Malam, akwai limamin da na sani, shi kuma idan yana sallah, duk wata aya da ta fara da rabbana, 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 sai ya ta jero su, ya ɗauko a can, ya ɗauko a can, ya ɗauko a can da rabbana.
Ya ta harji kenan ko a cikin Ƙur'ani. To, ni dai gaskiya ban ga wannan ba ni. Ni ban ga manzana na karanta Ƙur'ani fa ake karanta, ku gane. Ƙur'ani, in dai karatun Ƙur'ani kake, sai dai ka kawo shi yanda aka jera, yanda manzo Allah ya me ya jeranta maka shi. Gaskiya. Amma ban yadda a ce kana cikin sallah ba kana karatu, inda addu'a ce kake yi daban. Ka ce rabbana rabbana na Ƙur'ani nan guda 40 ko nawa ne ku faɗa, ko 20 ne ko nawa na manta. To in ka ɗauko wa'annan rabbanonin sai ka tunda addu'a kake, amma ka ce kana karatun Alƙur'ani a sallah kai ta jero me rabbanoni, haka Allah ya jero masu, to ba Ƙur'ani ya karanta ba. Malamai, Ƙur'ani yana nan yanda aka saukar me da shi, kada ku yi wasa da shi. Shi yasa ni har gobe in mutum na karatun Ƙur'ani ya zo yana harji, sai in ce dama abin da yake harji yake, amma dai ba za a kira shi me Ƙur'ani ba, don Ƙur'ani shine yanda Allah ya jero su ɗin, kuma haka za a karanta shi. Malamai, ana tare da ni? Yanda Allah ya me ya jero su, haka za ka jera, babu tsallake, babu kuma a wuce gaba. Ka karanto su yanda Allah ya jero su. In kai haka ka karanta Alƙur'ani, malam. Amma kada a rinka karatun Ƙur'ani ana wasa da Ƙur'ani. Misali, saboda ka ƙware, in ka ɗauko aya inda aka ambaci kaza, sai ka ga akwai irin ta guda 50 a Ƙur'ani, sai ka ta ɗauko su. Ya yadda ya halatta ka yawa ba a sallah ba, dan sallah cewa aka karanta mai Alƙur'ani. Shi kuma Ƙur'ani dole ka karanta shi a jeransa yadda Allah ya sauko da shi. Amma a addu'a ne ko a wa'azi babu laifi. Kada ku yi wasa da Alƙur'ani, kada kuma ku canza tsarin da Allah ya saukar da shi. Kada ku canza shi. Yanda kaga Allah ya faɗi wannan maganar, ta gaba ya ce kaza, shi ne Ƙur'ani. Wannan ta gaban za ka faɗe ta, kan nan ta gabanta ka faɗa, kan nan in ka je gaba za ka tadda ita kuma ɗayan irinta, ita kuma akwai dalilin da ya sa aka kawo ta a wancan gurin. Shi ne Alƙur'ani ai. Kenan yadda ka gan shi an zo da shi haka, an gane muɗabiƙan ne, ya haɗu haka aka yake a haɗe, kar ka karya shi, ba ma zai kare ba. La ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi. Laka kada ku yi wasa da Qur'ani, ku karanta shi yanda Allah ya saukar da shi. Allah mana jagoranci. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta. To, malam ya ce akwai malam yana, iyalinsa na fama da rashin lafiya, tana fama da cuta ta hanta. Da Allah jama'a sa ta cikin addu'a, Allah ya ba ta lafiya. Kuma yake ƙara faɗa ma shi ma ɗin kuma yana fama da hawan jini, domin damuwar wancan ma ya isa ya sa masa hawan jini, musamman mutum ya duba shekaru. To muna fata Allah ya fi ƙarfin cutarsa, Allah ya ba shi lafiya. Allah ya fi ƙarfin cutar matarsa, Allah ya ba matarsa lafiya. Ba shi kaɗai ba, duk waɗanda ba su da lafiya musulmi, Allah ka ba su lafiya. Masu lafiya kuma Allah ya ƙara musu lafiya. Ɗan uwanmu da abokan arziki da wanda muka sani ba sani ba da suke asibiti, Allah Ubangiji ka tada masa kafaɗansu. Waɗanda kuma suke gidaje, Allah ka kiyaye mana su. Allah ka mana jagoranci. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka.